Da haka Ubangiji ya ce huwallazi ba'atha fil ummiyina rasulan, ko rabbana wa ba'ath fihim rasulan yatlu alaihim ayatik wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Mala ya ce ai ma fihi min al ahkami, hikima a nan shine abin da Qur'anin ya kunsa na hukunce hukunce wanda manzo Allah ya bayani, shine sunna. Qur'ani ya ce ai sallah, manzo Allah ya zo ya fayyace ga yadda za a yi sallah, ga adadin raka'o'in sallar, ga lokutan sallar, ga me za a karanta a sallar, ga yadda za a yi ruku'u da zikirin da za a yi a ciki, ga dago da zikirin da za a yi a yayin dagowa, da sujada da zikirin da za a yi a ciki, a dago da zikirin da za a yi a yayin dagowa. Wannan duk bayanin abin da Qur'ani ya kunsa kenan a dunkule. Qur'ani ya ce ai zakka, amma hadisai suka zo suka yi bayanin dukiyar da za a yi wa zakkar yaya take, kuma sai ta kai me. Idan kwa kace baka yadda da Qur'ani ba, kawai kai baka yadda da hadisi ba, da Qur'ani ka yadda, to abin da fa kake cewa duk lokacin da kai sallah sai kai zakka, tun tare aka ce ayi su, wa aqimu salata wa atu zakka, da kai sallah kai zakka, da kai sallah kai zakka. Amma kaga ko shi mai faɗa wannan aqidar ya san ƙarya yake, baya haka. Don ko baka haka, baka bin umarnin Qur'ani. Qur'ani cayi wa aqimu salata wa atu zakka, kuna yin sallah ku yi zakka. Amma sunna ce ta nuna maka sallar ga lokutan ta biyar, ga kuma adadin raka'o'inta, ga alwala, ga tsarki, ga kaza. Ita kuma zakkar ga irin dukiyoyin da ake yi mata, kuma ga lokacin kowanne, ga kuma nisabin kowanne. Amma in ka ce baka yadda da hadisi ba, to fa zakka ko mun kankanta kuɗinka sai an masa zakka, ko sulai biyar ce, ko sulai biyar ce. Tunda ba a faɗi adadin amount ɗin da sai kuɗi sun kai ba za a yi zakka a Ƙur'ani, sunna ce ta faɗi wannan. Kuma kowane dangin kuɗi in dai Ƙur'ani kaɗai ka dogara da shi ba tare da sunna ba, to kowane dangin kuɗi sai kai musu zakka. Kayan miya ɗanye sai an masa zakka, tufafinka na sawa sai kai musu zakka, komai sai kai masa zakka, ba wani bambancewa. Da ka bambance to an shigo sunna. In dai zaka bambance to sai an shigo sunna. Shi yasa hujjojin da zaka ja da yan kalaka, to abin da yasa malaman ahli sunna ko kula su ba sa yi, saboda abu ne wanda idan mutum ma yana da common sense ba sai ka tsaya ka bata lokaci a kansa ba. Amma su gani suke wasu shegu ne sun isa da yaren zamani ko sai kururuwa suke, a fito a fito, da wa za ku fito? A ɗauri kashi in ji Bahaushe ce, ko a ɓata igiya. Wani malami Sheikh Mustapha, mutumin Sudan ne, ban sani ba yana da rai ko bai da rai, ko yanzu ka shiga YouTube ka sa sunansa za a fito maka da hudubobinsa. Wata rana tun a shekarar 2001 na je masallacinsa, yake huɗuba yake cewa wani ɗan Kala Kato ya zo wai su muƙabala, ɗan ƙur'aniyun, shi bai yarda da sunna ba. Ya ce to saboda raina shi ma da ya yi, sai masa wani abu na rainin wayo wanda ya kamata in yana da hankali ya gane. Kan ya zo sai ya sa aka shirya musu abinci, aka yi dabgen kifi, aka yi farfesun kifi. Shi ɗan ƙala ƙaton ya zo yana kumfar baki, a zo a yi muƙabala. Sai ce to ɗan tsaya mana mu ci abinci. Sai ce to ba komai. Aka zubo kifi ya cinye kat. Kawai malam sai ya daina kallon sa, ya ɗau tsinken sakace kawai ya yi banza da shi. Sai ce ah malam, ni da na zo mai muƙabala. Ya ce ah, yanzu akwai sauran muƙabala har yanzu bayan ka ci kifi? Mushe fa ka ci kenan. Yaushe aka yanka kifi? Wa yake yanka kifi kafin ya ci? To Qur'ani kuma cewa yayi hurrimat alaikumul maitatu, duk mushe haram ne. To kifi mushe ne, ya aka ka ci mushe? Sai kuma ya hau dibi dibi. Sunna ce ta ware kifi ta ce shi ba sai an yanka ba. Duk mushe Qur'ani ta yi ka a ci shi, da haka sunna ce ta fitar da mushen kifi da mushen fara, wanda duk duniya ta yadda ana cin kifi ana cin fara ba tare da an yanka su ba, mushe suke yi a ci. To kaga ya nuna kenan ashe Qur'ani yana da buƙatar ƙarin bayani na sunna, in ba da ita ba ba za a fahimce shi ba, ba za a fahimce shi ba. To da ire-iren abubuwa da yawa makamantan irin waɗannan, wanda matuƙar mutum ya ce ba zai karɓi sunna ba, to wallahi ƙarya yake, addinin ma ba zai yi gare shi ba. Shi yasa kawai ruɗu ne na ƙwaƙwalwa da ruɗu na shaidan. Dama manzo Allah ya faɗa tuntuni, ya ce ina jiya muku tsoron fitina, za a zo lokacin da wani zai kishingida akan karagarsa, ma'ana ya ci abinci ya ƙoshi ya sha iskar duniya, sai ce shi kawai abin da Ƙur'ani ya zo da shi shi ya yadda da shi, amma shi bai yadda da sunna ba.
Sai manzo Allah ya ce ku saurara ku ji, ala wa inni utitul qur'ana wa mislahu ma'ahu, ni an ban qur'ani da irin sa tare da shi. Me irin sa tare da shi? Shine sunna wacce take bayanin abin da qur'anin ya kunsa. Litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Da haka Ubangiji ya ce mun saukar maka da littafi dan kai wa mutane bayani na abin da aka saukar musu. To in kwa ka ce annabi yayi bayani, tunda qur'ani ya ce yayi, to ina bayanin? In ka karanta mana aya sai mu ce to ai wannan aya ce, bayanin nata muke buƙata. To kaga bayanin shine za a samu a hadisai, za a samu a cikin maganganun sahabbai. To da haka dai Ubangiji ya ce yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa yuzakkihim innaka antal azizul Hakim. Sai aya ta ƙarshe, mu cike da aya ɗaya.
ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Allah ya ce wa man yarghabu an millati Ibrahim, yo wane ne wanda zai kyamaci tafarkin Annabi Ibrahim? Man ɗinnan malamai suka ce istifhamiya ce, ma'ana tambaya ce. Duk bayan wannan bayani da aka yi da sanin wane ne Annabi Ibrahim, da hidimar da yawa addini, da falalar da Allah ya masa, da zaɓin da ya masa, duk da haka a ce a samu wani kuma yana kyamatar tafarkin Ibrahim, waye to shi wannan? Shine Imam al-Qurtubi ya ce istifhamun fi mawdi'i raf'in bil ibtida'i, tambaya ce a matsayin mahallin rufu'a, a matsayin ita ce mubtada man ɗin nan. Wa man yarghabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsahu. Qala Qatada, Imamu Qatada Ibnu Da'ama as-Sadusi ya ce humul yahudu wan nasara. Anan shagube ne Allah yake wa Yahudawa da Nasara, domin su ne wanda suka sauka daga kan tafarkin Annabi Ibrahim, suka rinka kirkire-kirkiren abubuwa wanda Ibrahim bai zo da su ba. Yahudu suka ce Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Uzairu dan Allah ne, kuma wannan baya cikin addinin da Ibrahim ya zo da shi, allantar da wani ko cewa Allah yana da ɗa. Nasara suka ce Annabi Isa dan Allah ne, wanda wannan ya saba wa aqidar Annabi Ibrahim ta tauhidi. Shi bai zo da batun cewa Allah yana da ɗa ba ko Allah yana da abokin tarayya ba. Shi yasa Allah ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikeen. Da dai Ibrahim ba Yahude ba ne, Yahudawa sun sauka daga kan tafarkin Ibrahim. Wala nasraniyan, da dai Annabi Ibrahim ba nasari ba ne, Nasarawa sun raba hannun riga da Ibrahim. Walakin kana hanifan muslima, sai dai shi Annabi Ibrahim ba hanafi ne musulmi, ma'ana wanda yake kan addini ne na kadaita Allah, addini ne na tauhidi, addini na miƙa wuya da sallama wa Ubangiji subhanahu wata'ala. Da haka Allah ya ce wa man yarghabu an millati Ibrahim illa man safiya nafsa. Abin nufi bai kamata ba kuma wani ya kyamaci addinin Annabi Ibrahim bayan wannan bayani da ya gabata. Kalmar milla ana nufin addini, an gane ko? Shine Allah ya ce millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qabl. Qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqimin dinan qiyaman millata Ibrahim hanifa wama kana minal mushrikina. Malai ce fa yatrukaha, abin nufi ba wanda zai kyamaci tafarkin Annabi Ibrahim har ya kai ga kinsa, illa man safiya nafsahu, sai wanda ya wawantar da kansa da kansa. Ai jahila annaha makhluqatun lillahi, ya jahilci sanin haƙiƙanin kansa na cewa shi din karan kansa halitta ne na Allah. To duk wanda ya yadda shi halitta ne na Allah zai sallama wa Allah. Duk wanda ya ki sallama wa Allah to bai san ma kansa ba, bai fahimci waye shi ba. Ana fata an gane. To sannan kalmar ragiba a Larabci tana cikin abin da malaman luga suke kira da al-adudadu, ma'ana kalmomi masu yin ma'ana duka biyu, su ba da ma'ana ta ciki da ma'ana ta waje, su ba da ma'anar e kuma a lokaci guda su ba da ma'anar a'a. Kalmar ragiba to sai dai ana gane ta da harafin da ya biyo bayanta. A Larabci kalmar ragiba tana zuwa da ma'anar so kuma tana zuwa da ma'anar ƙi. To amma ya ake ganewa? Shine sai ka kalli harafin da ya biyo bayanta. Idan aka ce ragiba fika, yana son ka, amma ragiba anka, yana ƙinka. Fi in ta biyo ragiba tana nuna so, an in ta biyo ragiba tana nufin ƙi. Wa man yargabu an millati Ibrahim, kaga ƙi kenan. To amma yanzu da zaka ga wata budurwa a Larabci ka ce da ita inni fiki laragib ko inni argabu fiki, to yana nufin daidai da I love you. Ina fata an gane. Shi yasa manzo Allah ya ce famar ragiba an sunnati falaysa minni.
Wanda ya ƙi sunnata, kaga ragiba sai harafin an ya biyo baya, amma inda ragiba zai zo fi ta zo, to tana nufin kishiyar ragiba an. Wa man yargabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa. Ubangiji ya ce wala qad istafainahu fid dunya, lalle haƙiƙa mun zaɓe shi a nan duniya. Shiwa Annabi Ibrahim, ai ikhtarnahu, mun zaɓe shi bir risalati, ta hanyar bashi manzanci, wal khulla, kuma muka sanya shi ya zamo badaɗai, wattakhadha Allahu Ibrahima khalilan. Sannan kuma mun bashi al-imamatal uzma, shugabanci na kolin koli, domin a ayar da ta gabata inni ja'iluka lin-nasi imama. Da haka Ibrahim yana da matsayi guda uku: manzo ne, khalilur rahmani ne, sannan al-imamu ne, al-imamul a'zam, shugaba na kolin koli. To shine wala qad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin, kuma lallai shi Ibrahim a lahira yana cikin annabawa. Waɗansu malaman suka ce wannan ayar a cikinta akwai kwan gaba kwan baya, mana yadda aka kawo ta to zubin ba haka yake ba, sai ga wanda ya karatu shi zai gane yadda hakikanin zubin yake. Domin idan ka fassara ta a haka to za a iya tunkara ka da wani ƙalubale. Idan aka ce wala qad istafainahu fid dunya, mun zaɓe shi a duniya, to a lahira kuma fa? A lahira ba a zaɓe shi ba? Wani zai iya tambaye ka haka. To shi yasa malamai suka ce yadda tsarin ayar yake, yadda tafsirin ta zai fito maka fili ka fahimta, wala qad istafainahu fid dunya wal akhirah, an gane ko? Sannan wa innahu lamina salihin, mun zaɓe shi a duniya kuma mun zaɓe shi a lahira, sannan yana cikin salihan bayi. To kaga a nan kan ba kare bin da mu, komai ya fito dalla dalla. Amma da zaka ce wala qad istafainahu fid dunya, lalle mun zaɓe shi a duniya, to kenan a lahira kuma fa? Domin akwai wanda Allah ya zaɓe su a duniya amma bai zaɓe su a lahira ba, an gane ko? Akwai kuma wanda ya zaɓe su a lahira, a duniya kuma bai zaɓe su ba, ma'ana ya bar musu jin daɗinsu da falalarsu da ɗaukakarsu a duniya, a lahira. Akwai kuma waɗanda duka biyun ya yi musu. To shi Annabi Ibrahim duka biyun aka yi masa, bi kuma tafi ɗaya. A duniya manzo ne, shugaba ne, jagora ne. A lahira manzo ne, shugaba ne, jagora ne, badaɗayin Allah ne, yana cikin almuqarrabin, annabawa na kusa-kusa da Allah subhanahu wata'ala. To da haka wala qad istafainahu fid dunya wal akhirah wa innahu lamina salihin, lalle mun zaɓe shi a duniya, haka nan mun zaɓe shi a lahira, kuma lalle hakika yana daga cikin salihan bayi. Imam al-Qurtubi ya ce wa qala al-Husayn ibn al-Fadl, Husayn dan Fadl ya ce fil kalami taqdimun wa ta'khirun, wannan zancen a cikin sa akwai kwan gaba kwan baya, an gane ko? Fadin wa laqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin, ya ce majazuhu wa laqad istafainahu fid dunya wal akhirah wa innahu lamina salihin. Yace yadda zai gudana a fili a fahimta shine ka karanta wa laqad istafainahu fid dunya wal akhirah wa innahu lamina salihin. Abinda ake nufi in ka zo tafsiri, domin a nan ne abin zai fito fili a fahimta. Amma a wajen karatu haka zaka karanta yadda Qur'ani ya kawo, domin Qur'ani ba laraban littafi ne, ya sauka da yaren Larabawa, su kuma yaren Larabawa a tsarin zancen su suna irin wannan kwan gaba kwan bayan. Abin da ya kamata ya zo a farko sai su kai shi ƙarshe, abin da ya kamata ya zo a ƙarshe sai su kawo shi farko. Taqdimu ma haqquhu ta'khiru, ko ta'khiru ma haqquhu taqdimu. Da haka a Larabci ana wannan. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.